Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci. Kashi na 20. Tsohon tsimin soyayyarsa na shekarun baya ya dawo sabo fil a zuciyata. Ya ƙara ƙiba, jikinsa ya goge. Duk da baƙi ne kuma ba kyakkyawa ba, amma kana kallon fatarsa ka san yana cikin kwanciyar hankali. Daga inda nake na jiyo ƙamshin turarensa. Ganin bai gane ni ba ya sa na ɗage niƙabin. Ai ko muka ido huɗu. Ya tsaya cak da wayar kafin na ga ya katse kira. Ya mai da waya aljihu ya tsaya yana kallo na. Sai na dinga taku ɗaya bayan ɗaya har na ƙaraso inda yake. Ya ce, "Sayyada." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Kin gama idda ne?" Na ce, "Dama ka san aure na ya mutu?" Ya ce, "Ina dai hasashen haka. Na san kina gidanku." Na ce, "A ina ka sani?" Ya ce, "A lokacin da kika yi ciwon damuwan nan, matata tana cikin nurses ɗin da suka kula da ke. A bakinta nake jin labari." Na ce, "Amma ya aka yi ta san ni ce?" Ya ce, "Ai tun muna tare na sha nuna mata hotonki, sannan ta san sunanki ma." Na ce, "Ta haihu ko?" Ya ce, "Ki je gida, za mu yi waya anjima. Please ki ɗauka idan na kira." Na ce, "To." Ya shiga mota ya ja. Ni kuma na shiga asibitin ina waiwayen shi kamar wata doluwa. A raina kuwa mamaki nake, ashe matarsa ta san ni? Har ma tana kai masa rahoto na? Ni ko ban santa ba, kuma zan so na santa. Ana min gwajin jini aka tabbatar da ina da ciki. Na san na wata ɗaya ne, don haka ban yi wahala yin sikanin ba. Na koma gida zuciyata cike da kewar Sadam da son sake kafa sabuwar rayuwa da shi. A yadda na ga soyayyata da tausayi na a idanunsa, na tabbatar zai iya aure na. To amma zai iya jira na har na haihu? Kuma ina makoma yaron da zan haifa? Zan rabu da shi ne idan ya ce ba zai riƙe ni da ɗana ba? Ko kuwa ma uban ɗan zai karɓi abinsa? Da wannan tunani na koma gida, kaina har ya fara ciwo. Ustaz ya shammace ni, amma ta wani fannin ya taimake ni, tunda ya bani abin da nake nema, wato haihuwa. Ina shiga gida mama ta tambaye ni cikin ne, na ce mama shi ne. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamaki ya kama ni. Na fara tunanin shin mama ba ta son na haihu ne a rayuwata da ta tada hankalinta don na samu ciki ko kuwa? Na ce mama wai me yasa kika damu? Ta ce ke biki damu ba? Na ce eh. Ta ce sai da na san kin ɗauki lokaci baki haihu ba. Ga ƙannenki nan duk da yaransu, dole za ki so ki haihu. Amma ban so kika samu ciki a wannan gaɓar ba. Akwai yiwuwar mijinki ya mai da ke. Sannan idan ma hakan bata faru ba, to fa za ki iya yin doguwar idda. Sai kin haihu kin yaye ɗan kafin ki wani auren. Ban so ki yi wannan da ƙuruciyarki ba. Na ce mama ko zan dawoma ban yi aure ba, in dai na haihu to na gode Allah. Kuma zancen komai babu shi har abada. Ta ce to shikenan, Allah ya rufe asiri, Allah ya sauke ki lafiya. Na shiga ɗaki ina ta tunani da shafa cikina. Na ji ƙara shigowar saƙo wayata. Na duba na ga daga Sadam ne, cewa yana kira shi idan na koma gida. Na saka wayar a silent don kar ya kira a ji ƙara, sannan na kira shi. Bai ɗauka ba, da ta katse ya kira ni. Na ɗauka zuciyata na bugu. Ya yi sallama, na amsa wata tsohuwar soyayya na hayewa can saman zuciyata. Allah ya sani ina son Sadam. Ban san me ya hau kaina ba a wancan lokacin har na zama kamar wata babban maƙiyarsa. Ya ce Sayyada. Na'am. Ya kike? Ya bayan rabuwa? Bayan rabuwa babu daɗi. To menene ya faru? Na yi shiru. Faɗa min, me ya faru da ke mara daɗi bayan rabuwarmu? Sai na fara shirin kuka, na ce komai ma. Me ya miki zafi haka har kika kamu da depression? Na ce ai tun da na rabu da kai rayuwata bata ƙara daɗi ba. Ban san ina son ka ba sai da muka rabu. Dan Allah ka yafe min. Ya ce na yafe miki Sayyada, ai ban ƙullace ki ba. Na yi miki uzuri. Sai dai abu ɗaya zaki min yanzu in daina tuna abin da kika yi min. Shine ki aure ni duk rintsi. Yaushe zaki gama idda? Ba yanzu ba. Kamar ya? Eh, ina da ciki kuma wata ɗaya ne. Da sauri ya ce ciki? Da gaske kina da ciki Sayyada? Ina da ciki. Abin da ya kai ni asibiti kenan kuma an tabbatar min wata ɗaya ne. Subhanallah. Kenan dai yanzu aurenmu ba zai yiwu ba, ko? Me yasa ba zai yiwu ba? Ba za ka jira na haihu ba? Ki yi haƙuri Sayyada. Ai ba ma iya jiran ba ne matsala. Gaskiya muddin kika haihu da wani to ni na haƙura da ke har abada. Ba zan iya auren ki zama kina samun wani dalili da zai iya haɗa ki da tsohon mijinki ba. Tunda ko ɗan kika kalla za ki iya tuna da mahaifinsa. Gabana ya shiga faɗuwa. Na ce a'a Sadam, a'a dan Allah. Mu ɗauki wannan cikin a matsayin ƙaddara. Allah ya ba kai zan fara haifa a ɗan fari ba.
Amma in dai har yanzu kana so na, wannan ba zai hana mu auren mu ba. Sayyada, na'am. Zaman cikin na a jikinki daidai yake da rabuwan mu. Wallahi inda kika ce sai kin haife shi, zan iya yafe duk wata soyayya da nake miki. Idan har kina so na, ya zama dole ki zubar da cikin nan. Na ce a'a, dan Allah kar kai min haka. Ina son na ga jini na. Kowa ya haihu sai ni kaɗai. Ba zan iya zubar da cikin nan ba wallahi. To shikenan, ki zauna da cikinki. Amma ki manta da ni da soyayyata. Kar ki sake mafarkin za mu yi rayuwa a nan gaba. Ke kaɗai ce biki haihu ba? Yanzu idan kika yi haƙuri kika zubar da wannan ɗin, ba auren ki zan yi ba? Kuma na ce da ke ki planning ne? Haihuwa zaki. Kuma zan iya sakin matata don mu fi samun farin ciki, in dai zaki riƙe min ‘yata. Na ce au, kai matarka ta haihu? Ya ce eh, ‘yar watanni 3. Na ce kaga kai kana da madafa, ni ma don Allah kai min adalci ka bani na haihu. Sai da na hana ki haihuwa ne? A'a, amma ka jingina sharaɗi a jikin haihuwar tawa. Amma ai ban ce dole ba ko? Kusan dole ne mana, tunda ba na jin zan iya jure rashin ka. To sai ki zaɓa, ko ki zubar da cikin ko kuma mu rabu kawai. Kamar zan yi kuka na ce amma ya katse yanda faɗin ba wani amma. Malama, ko ki zubar da cikin ko mu rabu. Duk abin da kika yanke sai ki kira ni. Dan Allah idan baki gama shawara ba kar ki sake nema na. Raina zafi yake min. Wai sai da kice kika sakar wani jiki har ya dirka miki ciki ko? Ya katse wayar. Na aje wayata ina mamakin shi. Sai ka ce shi ba wata mace ya dirka cikin ba. Sai na ne zai yi zafi? Ko kuma gani yake bana kishin sa ne? Idan kishi ne ai ne ya kamata na fara, tunda da ya riga ni yin auren. Nan kuma na shiga tunanin maganarsa. Ina son Sadam sosai, shi kaɗai nake son aura, amma kuma shi ma cikin ina son shi. Ina so na ga jini na. Na kamu da son abin da yake ciki na. Na shiga tunanin wanne zan zaɓa. Shin yaushe Sadam zai fara min adalci? Ta yashi ya haihu ni zai hana ni? Jikina dai yayi sanyi. Gashi kamar ruɓanya min soyayyarsa ake. Sadam. Shi kansa ya san ya saki Sayyada ne saboda kawai an kai matakin da dole sai ya sake ta, ko baya tsoron Allah tunda yana sa rayuwarsa. Amma daga baya tausayinta ma yake ji, kuma yana jin santa ko kaɗan bai ragu ba a cikin zuciyarsa. Sila wannan abin da ya faru sai da ya yi wa matarsa saki ɗaya saboda ta tasa shi a gaba da zagin Sayyada da aibata ta. Ya rasa da wanne zai ji tsakanin zafin ciwon jikinsa da na zuciyarsa, wato rabuwa da Sayyada. Ga kuma magana a wajen Safina ta ƙi ƙarewa. Ya yi mata gargaɗi ba ɗaya ba ba biyu ba, ƙarshe ce idan ta sake zagin Sayyada a bakin aurenta. Tsautsayi sa ta sake, aiko nan take sake ta. Har mari momi ta zazzabga masa, ta ce maza ya je ya mai da matarsa. Shi ne ya mai da ita. Sai bayan ya rabu da Sayyada ne ma yake ƙara jin sabuwar soyayyarta a zuciyarsa. Ya dinga kewarta. Ya fi samun cikakkiyar gamsuwa idan da Sayyada ya raya sunna. Ko da kuwa fyaɗen da take cewa ya mata ne, ya fi masa daɗi akan kasancewa da Safina. Wata irin raguwa ce mai rakin tsiya. Minti 10 sai ta ce ta gaji, ta yi ta mita. Shi kuma ƙa'idarsa minti 30 ne zuwa sama. Haka ta dinga gudunsa, wata ran ma ya san ƙalau take, amma sai ta yi masa ƙarya ba ta da tsarki. Wannan ma ya sa shi ya kasa manta da Sayyada. Lokacin da ya ji Sayyada ta fara soyayya da wani, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Domin shi a zatansa sanda take masa ba zai bata ta iya auren wani ba. Za ta gwammace ta ƙarasa rayuwarta a haka. Don daga lokacin yake bibiyar lamarinta. Shi ya je ya samu wanda zai aure ta ya sanar da shi sirrikanta da ba kowa ya sani ba. Kuma ya ɗaura ɗamarar sanar da kowa. Shi bai ƙi a ce duk duniya ta sani ba. Fatarsa da ribarsa ɗaya ne. Kawai kowa ya guji Sayyada. A bar masa ita ta yi kwantai kafin lokacin da zai waiwaye ta don su dawo rayuwarsu. Kafin lokacin kowa ma ya haƙura. Kuma lokacin zuciyar iyayensa ta yi sanyi da za su iya haƙura su amince da ita a karo na biyu. A auren da za ta yi na biyu ne ya tura wata mace ta faɗa wanda zai aure ta ga abin da ta yi, amma ya nuna zai aure ta a haka. Shi yasa ya ɗauki wata ya biya ta, ta je ta sanar da mahaifiyarsa, aka yi nasarar fasa auren. Shi ustaz ne dai bai san komai ba sai auren ya ji kawai. Amma da ya tsananta bincike ya ji hariji ne, sai hankalinsa ya kwanta, domin a zatansa ba za ta iya ko sati ɗaya ba. Amma sai ya ji shiru ta yi zamanta. Lokacin da ta yi ɓarin ciki ne Safina ta fara ganin ta a asibiti, ta faɗa Sadam ɗin ta ga tsohuwar matarsa a asibiti ta yi ɓarin ciki. A lokacin kamar ya yi wa Sayyadar magana ya mata sannu, amma sai ya bar shi. Sannan shi ya tura mata kuɗin 'yan haya da ya saka a gidan. Ya ɓoye mata ne saboda kar ta san shi ne ta ƙi karɓa. Kuma a ranar da aka kawo ta asibiti ba ta cikin hayyacinta, Safina ta faɗa masa. To a lokacin har faɗa suka yi da ita.
Saboda yadda ya nuna damuwarsa akan halin da Sayyada ta shiga. Dan daga nan ta yanke shi, ta daina faɗa masa duk wani abu da ya danganci Sayyada. Ita dama tana faɗa ne don ya gane Sayyada fa ta manta da shi, tana can tana rayuwa da mijinta. To da ta ji wannan matsalar kuma ta faru ana ta raɗe raɗin wai dama can auren ya mutu, shi ne fa ta daina faɗa a Sadam. Shi kuma kullum sai ya tambaye ta ya jikin Sayyada, ta ji sauƙi? Sai a lokacin ta fara kishi da ita. Shi dai a yanzu a shirye yake ya fito na fito da kowa saboda Sayyada ta dawo ƙarƙashin kulawarsa. Amma dole sai ta cire cikin jikinta. Duk da barazana kawai yake mata. Ko ta ki cire cikin dole zai haƙura ta haihu ya aure ta. Amma zai gwada matse lamba ya gani idan ta cire shi kenan. Ustaz Ashir. Tun da ya saki Sayyada yake wata irin rayuwa mai wahala gaske. Sai yanzu yake jin Sayyadar ma ga kuma azababbiyar sha'awarta. Tsofaffin kayansa na ɗakinsa kafin aurensa ya ɗauko yake shimfiɗa yana kwana a gidan. Da safe sai ya koma gidan iyayensa ya ci abinci, da daddare ya ta fama kafin ya samu bacci. Yana biya kansa buƙata yana istighfari. Ya haƙura da Sayyada kuma ya matse wani auren. Amma yana fargaba ka a kuma irin na Sayyada. A yi masa ta leƙo ta koma, a ɗanɗana masa zuma a baki a janye, shi yasa yake kama kansa. Akwai wata yarinya da ta taɓa cewa tana son shi. Ranar sun je sun yi wa'azi a wata walima aure da aka yi a gidan su yarinya ta auren yayata. Shi ne ta karɓi lambarsa suna gaisawa, har dai ta nuna tana son shi. Shi ne yake ta hanya hanya saboda 'yar masu kuɗi ce, yana ganin kamar ba shi da halin da zai iya riƙe ta. Har yanzu dai suna waya jifa jifa, tun kafin ya auri Sayyada suke tare. Yanzu sai ya ga me zai hana ya gwada sa'ar sa. Da haka bayan rabuwarsa da Sayyada ya fara ƙarfafa hirar tasu, har ma ya saka ranar da zai je. Sai dai a wannan karan ya yanke duk wacce zai aura sai ya faɗa mata larurarsa. Idan ta amince shi kenan, idan ko bata amince ba, wallahi ba zai sake ta ba sai ya mori sadakinsa har da alakoro. Ana cikin haka sai ga baban Sayyada ya kira shi ya ce yana neman shi. Ya cika da mamaki. Gefen zuciyarsa kuwa farin ciki yake yana fatan Allah ya sa Sayyada ce ta fara kewarsa ta nemi a yi kome. Har wanka ya sake yi, ya saka kaya masu kyau na ƙasan akwati, ya fesa turare ya kama hanya bayan sallar isha. Bayan ya masa iso har cikin tsakar gida, ina ɗaki ya kwala min kira bayan isowar ustaz. Na fito ina kallon shi gabana ya faɗi, raina ya ɓaci. Dan dole na zauna na gaishe shi, na mai da kaina ƙasa. Suka gaisa da baba. Ustaz ya ce, masha Allah, baba ya kira ni. Allah sa dai kiran alkhairi ne. Baba ya ce alkhairi ne insha Allah. Ustaz ya fara hango tabbatuwar hasashensa ya ce to alhamdulillah, masha Allah. Baba ya ce Malam Ashiru, idan baka manta ba akwai ranar da Sayyada ta je ɗiban kayanta a gidanka kafin auren na ya mutu, haka ne? Ustaz ya ce ƙwarai haka ne, don wannan rana ba zan manta da ita ba. Baba ya ce shin wani abu ya shiga tsakaninku a rana? Ustaz ya ce ƙwarai kuwa, haƙiƙa ta bani haƙƙina a wannan ranar, alhamdulillah. Baba ya ce masha Allah, Allah mai yadda ya so. To Malam Ashiru, a wannan haɗuwa taku Allah ya yi ikonsa, rabo ya shiga tsakaninku. A yanzu haka Sayyada tana da cikin wata ɗaya, an samu tabbaci daga asibiti. Ustaz ya washe baki ya ce Allahu akbar, alhamdulillah, masha Allah, Allah mun gode maka. Ya kalle ne ce a Sayyada kin ga ikon Allah ko? Kin ga ashe rabo ne ya kawo ki gidan nan a wannan sa'in ko? To alhamdulillah, yanzu ya ake ciki? Baba, ko za ka ɗan bamu waje? Baba ya tashi ya shiga ɗaki, shi kuma ya matso kusa da ni, na yi saurin matsawa. Ya ce a Sayyada ashe ke ce za ki kawo mini jini na duniya? Alhamdulillah, yanzu ya kenan? Na ɓata na ce na me kenan? Ya ce wai da na ga an samu rabo, sai nake tunanin ko za ki haƙura ki yafe min, sai ki dawo gare ni. Bi ma'ana a yi kome, amma fa ba dole sai kina so ba. Na ce ba na so, kuma ba zan so ba har abada. Ya ce to a gaskiya a Sayyada ni ba zan miki dole ba, kan na je ki mace min a gidana. To sai dai ki sani, tunda dai kina da ɗana ko ‘'yata a cikin ki, haƙiƙa ba a rabu ba. Bi ma'ana zan dinga zuwa kullum ina ganin lafiyar ɗana, idan ta kama ma za ki buɗe min cikin na ga yanayin kwanciyar. Sannan kuma na kai hannu na shafa shi, tunda babu dama na kai masa babbar ziyara. Bi ma'ana idan an je yaƙi an gama kashe arna, shi ma na cikin akan kai masa ziyara ai. To yanzu a madadin haka, za ki buɗe min cikin ina shafawa, domin ya taso da jin ƙauna ta uba a zuciyarsa, ba wai iya ɗuminki kawai zai sani ba. Sannan kuma bayan Allah ya sauke ki lafiya kin yaye shi, zan keɓe ɗana. Bi ma'ana ba zan bari ya taso a matsayin agwala ba ko kuma goyon kaka. Duk macen da na samu ta min adalci ta iya zama da ni da larurata, wannan ɗa ko ‘ya rabanta ne. Ina fatan dai la ba asa ko?
Na ce ciki dai gashi an sanar maka, ka san da shi. Tun da fata ciki na zaka gani idan ka kalli cikin ba ɗa ba, to wallahi ba zai yi in dinga buɗe maka ciki na ba. Kai ba likita fa ba komai ba. Zuwan naka ma ba shi da wani amfani. Tunda idan yayi magana ba jin muryarsa zaka yi a cikin nawa ba. Ba na ƙauna ganin ka. Dan Allah ka siya kanka mutunci kuma ka riƙe shi tun ban tattaka shi ba. Idan na haihu na yaye sai a yi duk wacce za a yi. Ya ce to la ba'asa, shikenan a sayyada, na yafe miki. Eh, wallahi idan ta ni ne, ni ba bakon zafi ba ne, na yafe miki. Sai dai kuma ya zaki da haƙƙin raba uba da ɗa da kike ƙoƙarin ɗauka. Na tashi a fusace na ce na raba ɗin, wa'azin ƙarya kawai mai son zuciya. Na shiga ɗaki na bar shi yana ta rabka salati kamar an yi masa mutuwa. Ya leƙo ɗakin na ya ce shikenan a sayyada, na gode sosai. Sannu kin ji, sannu da dakon ciki. Ina tausaya miki, ina fatan Allah ya sauƙaƙa miki laulayi. Sannan kullum zan dinga zuwa kuma zan dinga taho miki da saƙo, bi ma'ana kayan ƙarin jini ingantattu. Na yi banza da shi, ya ce a sayyada. Na jiyo na kalle shi, ya rage murya ce zan kwana da kewarki. Na yi tsaki, shi kuma ya wuce ya tafi. Kafin na yi bacci sai da na kira Sadam, bai ɗauka ba, ban fasa kira ba, sai da na ga shigowar saƙonsa. Ya rubuto min ina kusa da matata kamar yadda kika gayyato tsohon mijinki gidanku. Ya mayar da ke? Ko ba ku gama sasantawa ba? Do sai na ruɗe, na tashi zaune, fargabar zargin da yake min ta danne kishin ce min da yayi yana kusa da matarsa. Na yi masa reply da faɗin wallahi ba abin da kake zato ba ne. Baba ne ya kira shi ya sanar da shi ina da ciki. Bayan haka babu wata magana a tsakanina da shi. Tun da ɗansa ne kaga ai dole a faɗa masa ya san da shi. Ina ta jiran amsarsa shiru, raina duk ya ɓaci. Na fara tunanin yana can maƙale da matarsa. Haka ne bacci cikin zulumi da ɓacin rai. Washe gari da safe wajen ƙarfe 8 sai ga kiran shi. Na ɗauka muka gaisa sama-sama, ya ce me kike cewa jiya? Kika ce wai an sanar da shi zancen ciki? Eh. To kuma cikin da za a zubar menene amfanin a riƙa tereren shi? Na ce ba terere ba ne, shi ai dole ya sani. Da wannan damar zai amfani a mai da auren ku ko? A'a fa, babu batun komi. Dole za a yi shi nan gaba. Ni hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ga kin gama iddarki. Kuma tun daga hanya mafi sauƙi da zaki gama iddar me zai hana abu kawai? Cikin nan fa yana fita kin gama idda. Sai mu fara sanin inda muka dosa. Na ce ni fa ina jin tsoron zubar da ciki ne. Bari yana da ciwo. Na yi shi har sau biyu. Sannan na san yawan yin shi matsala ne. Ina fargaba abin da zai biyo baya wallahi. Kuma ina son haihuwa sosai. Ya yi tsaki ya ce kawai ki ce kina son mijinki dai. Kina so ki koma gidansa ki haihu a can. Wannan shine. Na ce wallahi ba haka ba ne. Kin ga sayyada, ni ba yaro ba ne. Ba za ki raina min hankali ba. Ki je kawai ki haihu ko kuma ki koma gidan mijinki. Allah ya raya ya ba ku zaman lafiya. Kafin na yi magana ya kashe wayar. Na dinga kira ya ki ɗauka. Haka na haƙura. Na yi wani ranar sukuku da ni. Ana sallame sallar isha sai ga Ustaz yana sallama da ni. Baƙin ciki ya ƙara ƙume ni. Allah ya taimake ni baba yana nan ya ce kan na fita, bara ya je ya ji da me ya zo. Yana tsaye da ledarsa a hannu, ya duka gaida baba. Baba ya amsa yana haɗe fuska ya ce Malam Ashiru lafiya dai ko? Ustaz ya washe baki ya ce lafiya ƙalau baba, dama na zo duba lafiyar ɗana ne. Baba ya ce kamar ya, dama kana da wani ɗa a cikin gidan nan ne? Ko dai ɓatan hanya kai? Ya ce baba ɗana da ke tare da sayyada nake nufi. Baba ya ce ka zo ganin ɗanka ko uwar ɗan? Ustaz ya ce to la ba'asa, idan ma dukansu ne zan gansu. Baba ya haɗe ya ce kai Malam Ashiru, tsaya ka saurare ni da kyau. Ka fita ido na a rufe. Daga yau kaka sake taka kafa ka ce wai ka tako gidan nan da sunan zuwa wajen sayyada. Ba zai yiwu ba. Kai ba dan zuciyar musulunci ta sa mun yi maka afuwa ba ma har ka isa ka dinga sintirin zuwa gidana? To ka kiyaye ni. Ɗan a hannunta yake, ballantana ka ce karɓa za ka yi. Kana sake ganin ƙafarka a gidan nan daga yau. Idan ta kama a neme ka zan kira ka. Babu wata kulawa da zaka bata wacce za ta gagare mu. Ustaz ya ce to shikenan baba. Amma ni ma da na duba na ga har yanzu sayyada a cikin iddata take. A ka'ida ma ni ne zan dinga ciyar da ita. To amma ganin ba za ku bari ba shi yasa ni ma ban yi wannan yunkurin ba. Sai kuma na ce duk da haka dai ya kamata ne wani hoɓɓasa. Bi ma'ana na dinga kawo mata abubuwan ƙarin jini kullum, kamar zogale haka da ‘yar kankana, tunda yanzu lokacinta ne. Amma ya kake gani? Baba ya ce mun gode, ba ma buƙatar komai daga gare ka. Idan aka zo kan gaɓar da kai ne dole za ka yi za a neme ka. Ustaz ya shiru yana jimami. Shi kan ya so a bashi ya dinga ganin sayyada kullum. Ya ce shi kenan baba, hakan ma la ba'asa. Ga wannan tunda yau na riga na siyo. Ya miƙa masa ledar.
Baba ya karɓa ya ce Allah ya amfana. Ya shiga gida ya bar Ustaz yana shafa gemu. Kai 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 kai, lallai bana baba ya ɗau zafi. Wai baba ya ce ɗan a hannu yake da zaka gan shi? To dai shi kayan marmari zai kawo mai jego, irin dai ɗan zogale haka da kankana tunda lokacin ta ne. Sai da kai Ustaz. Taufa, wannan shine ana wata ga wata. Ni na san Saddam ba haƙura ya da sayyada ba. Ashe yana ta bayan fage yana ta ‘yan ƙulle-ƙulle. To dai ka kiyaye gamuwarku da baba, don dama can akwai jiƙaƙƙiya a tsakaninku. Waya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.